Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da ƙananan manoma a nan Najeriya ke ci gaba da ɗora hannu suna gurshen 'yan kuka saboda rashin iya ci da kansu, ita kuwa gwamnatin tarayya cewa take yi za ta cefanar da madatsun ruwan da manoma ke noman rani domin samun kuɗin shiga.
Tsadar taki ma ta ishe ka.
Yayin da hukumar Hizba a nan jihar Kano ke shirin yin auren zawarawa, shi kuwa wani matashi ya zama waliyin gyatumar da ta haife shi ne a daidai lokacin da ita kuma wata tsohuwa da ta kwashe kusan shekaru 80 tana yawon dandi bayan barowa gida tun tana budurwa, buƙatar 'yan mata take yi da su guji ƙin bin umarnin iyaye saboda zaɓin aure.
Rangada.
Ke duniya, wai don Allah ina zaki da mu ne? Yanzu haka dai 'yan sanda sun kama waɗanda suka hallaka ɗan jaridan nan na Muryar Amurka, ciki har da ɗan uwansa na jini. Wannan fa shi ake cewa makashinka na tare da kai. Muna nan da labarin yadda kotu ta umarci a ɗaure 'yar TikTok saboda ta zagi shugaban ƙasa. Masu mu, Assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masu azancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa babu babban masifar da ta wuce ɗan adam ya ɗauki tsawon lokaci yana ibada, mara na gobe alƙiyama Allah subhanahu wata'ala ya dube shi ya ce ka je wajen waɗanda kai domin su biya ka. Allah ka raba mu da riya a rayuwa. Kuma a yau bare mu fara wannan shiri na Inda Ranka da kallon tunanin gwamnatin tarayya na ce fanar da madatsun ruwan ƙasar nan 12 ta yadda za a dinga amfani da su ta hanya madaidaiciya, saɓanin yadda a yau a ganin gwamnatin tarayyar manoman ke yin miƙar da ta wuce tsayin mayafinsu yayin amfani da kogunan wannan ƙasa, bayan kuma kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar ta narkar wajen gina su shekaru 50 da suka gabata bisa zaton samun adadin ruwan da ya haura galan miliyan 12,400 a iya dam ɗin Tiga kaɗai da ake tsammanin manoman Kano da Jigawa su ci gajiyarsa, amma haƙa ta kasa cimma ruwa saboda yadda wasu ɓata garin manoma ke yin amfani da ruwan yadda ransu yake so ba tare da la'akari da cewa kowa ya sha kiɗa kamata ya a ce kuɗinsa ya bayar, domin kamar yadda suke cewa dam ɗin Tiga shine ruwansa ya taho daga tafkin Chadi ya kuma gangaro har Komadugu da ke jihar Yobe, baka ta haɗin sauran madatsun ruwan da su ma manoma suke yi musu hawan ƙawara wajen amfani da ruwan da ke cikinsa gaba gadi, sai ka ce su suka tona, bayan kuma ciki aka yi musu goyo, kana aka yi musu zanen ɗaurawa. Babban dai abin da ke tsayawa gwamnatin tarayya a rai dangane da dama-daman da muke da su shine yadda an gina su ne saboda noman rani da kare afkuwar ambaliyar ruwa game da samar da lantarki. Amma abin haushin manoman sai su dinga yin almubazzaranci da ruwan, yanayin da federal government ɗin ke cewa ba za su sau ba wai bindiga a ruwa, shi yasa ta ce za ta ce fanar da dama-daman ta yadda idan manomi zai yi amfani da ruwan sai ya ba da ɗan wani abu domin gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga. Ministan ruwan Najeriya Farfesa Joseph Otume ya bayyana hakan ajiya lokacin da ya ziyarci dam ɗin Tiga da ke ƙaramar hukumar Bebejin jihar Kano. Shin koya manoma suka ji da wannan sabon tunani na gwamnatin tarayya?
A duk noman da za ka yi, tsadar taki ma ta ishe ka. Yanzu kuma an zo an ce za a karɓi wannan abu daga hannun manoma ƙanana, kuma zai zama na cewa kuɗin ruwan da suke biya har ma su zo su kasa biyan kuɗin ruwan.
Mai sauraro, idan za ka ci gaba da bibiyar wannan shiri na Inda Ranka, da ƙarfin ikon Allah za mu fara kai ziyarce-ziyarce irin waɗannan wurare domin ganin yadda ake neman mai da gawayi ya koma toka ko kuma akasin haka. Yanzu sai taɗin aure, wanda yin sa sunna ce mai ƙarfi, idan kuma an yi ɗin haihuwa mustahabi ne, idan kuma an haihun ita kuma tarbiyyar abin da aka haifa ɗin maganar 'ya'ya muke farilla ne, kaga kenan sai mutum ya ɗauki na ɗauka ya bar na bari.
Na ba da auren.
Sadakinta ₦50,000.
Yanzu haka ɗan da kuke jin mu masu sauraro a helikwatar hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar Dala muke, inda kamar yadda kuke jin siga wani matashi ne ɗan kimanin shekaru 22 da haihuwa a duniya yake ba da auren gyatumarsa ta hanyar yi mata walici, abin da ke zama bambaran kwai wani namiji da suna Hajara in ji Hausawa, duk da cewa ba aibi ba ne a gwada irin na shari'a Islamiyya kamar da muka ji malamai suna faɗa. Wakiliyar mu Rukayya Adam Gwammaja, wadda a gabanta wannan yaro ɗan albarka yake ba da auren gyatumar tasa, har ma kuma ta tattauna da shi domin jin hikima ta sa na ƙoƙarin maida tsohuwar soyayyar da ita ta yi sanadiyar kawo shi duniya. Tunda dai yayin da wannan matashi ke karɓo walicin maman nasa Ya ma yi magana kan dalilan da ta sanya ya zaɓi mai da gawayi ya koma toka.
Eh, mahaifiya ce a wajena, ita ta haife ni. Da mahaifina ne da mahaifiyata za a koma ba rayuwa ta nan gaba kuma da abin da zai amfane mu gabaki ɗaya.
Mai sauraro, wannan fa na zuwa ne a dai lokacin da ake ci gaba da shirye-shiryen auren zawarawa ranar Juma'an nan. Har ma kuma shugaban hukumar Hisba a nan jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ke tabbatarwa duniya cewa
Yanzu waɗannan ma'aurata a dukkan faɗin local government 44 mun ce da a yi musu siga yau. Gobe kuma shine za a haɗu a masallaci a wa amaren gabaki ɗaya addu'a akan wannan aure da aka yi, kuma a karanta sunayensu gabaki ɗaya na amaren da angwayen.
To fatan filin inda ranka dai shine Allah ya kawo ƙazantar ɗaki amma ba ta rashin shara ba. Yanzu sai labarin wata tsohuwa da tun tana budurwa 'yar kwalisar ta son kowa kin wanda ya rasa ta bar gida wai saboda iyayenta sun ce za su yi mata auren dole. Yanayin da ya sanya ta hawa rimin jaɓa da kuma faɗo a na gafiya da iyayen nata ta hanyar ƙeƙasa ƙasa ta ce sam ba a haka da ita, wai an ce da tsohuwa ta kwana a ɗakin hotel domin sai ta warwasa. Har ma kuma filin inda ranka ya yi ganawar keke da keke da ita kan yadda take nadamar abin da ya faru bayan bijirewa maganar manyan nata da ke can da Magaram a jamhuriyar Nijar kafin ta share shekaru akalla 40 ba zuwa gida ba aike, tana zaman kare a karofi, wato ba rini mai yiwa sai dai matsa, sai da bayan goro ya kare saura algarara take ganin cewa duniya yar akuya ce, wato dai ita bariki da ake ji da ganinta ba ta da maraba da alalan gero, domin kuwa kamar da shehunnai a sabgar daddaka kare ciyawa suka yi imani ne daman cewa ita dama motar kara uwar lalata ce, kowa ya biki zai yi asara, ko bai yi ta kuɗi ba zai yi ta sallah. Wakilinmu Bashir Shafaɗi shine ya hira da wannan dattijuwa da ta ɗauki tsawon shekaru 80 tana raka asarar da guda, har ma kuma take gaya mana cewa ita duniya ta fi gaba ruwa jima, saboda haka take bawa 'yan mata shawara da su dinga tunani, domin kuwa ita mota komai kyanta bai kamata a ce tana murna ba, la'akari da yadda idan ta kula 'yan uwanta na gareji.
Lokacin da na zo ba lokacin waya ba ne. Ba san inda nake ba ma. Ai na daɗe a nan, na kai 80 a garin. Na tsufa wani ragwabe ban yin komi sai an mini fa. In wanda zan sha sai an ɗauko mini. Ban da ɗa. Yara ku yi haƙuri, su bi magana uwayensu kashi. Gashi ni da na ƙi na uwayen ban ji daɗi ba gashi. Masu tasowa su yi haƙuri, abinda uwaye suka gaya musu su yarda da shi.
To ai dama masu azancin magana kan ce duk wanda burinsa shuka masha a rayuwa to haƙƙinsa ne ya tanaji rumbun kaico, domin duk lokacin da masha da aka shuka ta nuna ba kuma a tanaji rumbun da za a zuba ba, to tabbas an san kwanan zancen. Mai sauraro, bari mu ɗan yi wani baiti na Mahadi mai dogon zamani, wato Mamman Shata, cikin waƙar Lami Shagamu, ko hankalin mai yankan kaba ya koma garna. Ana dare aka ce ga rana ana ruwa kuma sai ga iska. Yarinya Lami Shagamu, ‘yar ƙarama. Na san waƙar da zan yi wa yara in sun girma su sai mun mota. Yarinya Lami Shagamu. To Allah ya sa mu dace. Mai sauraro, kada dai ka manta fa, kana sauran wannan shiri na 'yan jaranka ne daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. Kuma kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa teburin Matawallen Minjibir, wato Aminu Bello, tunda dai masu azancin magana kan ce da ruwan ciki ne kaɗai ake iya jan na rijiya. To Allah ya kyauta. To yanzu sai kotun shari'ar musulunci a nan Kano, inda ta aike da wata matar aure gidan gyaran hali sakamakon zarginta da cewa wai maƙociyarta mai ya ce bayan da ta zo dubiyar yarta kuma barin ta ke da wuya ta riga mu gidan gaskiya, in ji wakilinmu Aminu Audu Baka Noma.
Bayan kammala bincike, 'yan sanda suka gurfanar da Fatima Haruna a gaban kotun shari'a musulunci ta Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe bisa kunshin tuhumar ɓata suna. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto mata kunshin tuhumar kuma nan take ta musanta. Ana da zarginta da cewa Salamatu Hassan unguwar Jakada Maiya bayan da ta duba 'yarta mara lafiya. Ba da suwan mara lafiyar ne sai ake zargin ta ce Salamatan ce ta kama ta. Kotun da ta aike da ta zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 23 ga watan 10 domin kawo shaidu.
To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ce ta tabbatar da kama wasu mutane uku da ake zargin su da kashe wakilin gidan rediyon muryar Amurka, wato VOA Hausa, Malam Hamisu Ɗanjibga, gami da kwashe dukiyarsa bayan kashe shi ɗin. Wakiliyarmu Asama Muhammad Sani na da ci gaban wannan labari.
CP Muhammad ya ce waɗanda ake zargi na farko Mansur Haruna, wanda ya kasance ƙanin ɗan uwan ne ga marigayin, ya bayyana wa 'yan sanda yadda suka yi ta fama da ɗan jibga A lokacin da suke son sace shi, da kuma duk abin da ya faru da ya kai ga yanke hukuncin kashe shi. A wata hira da Mansur Haruna, ya bayyana cewa kawun nasa ɗan jibga ne ya kore shi daga gidansa saboda ya lura da yana sata.
To nan kuma ƙungiyar abokan asibitin jihar Kano ce ke musanta maganganun da wani matashi Usaini Ahmad ya yi a kafar sada zumunta ta zamani wato Facebook, da yake cewa asibitin Muhammadu Abdullahi Wase da aka fi sani da asibitin Nasarawa wasu mutane sun rasa ransu bisa sakaci da aiki. Mataimakin shugaban ƙungiyar Alhaji Tijjani Awala Sheshe ne ya musanta batun yayin da suka kawo ziyara Freedom Radio kan kalaman da matashin ya faɗa.
To wannan abun ya tada hankalinmu. A rekod ɗin da muka samu sai ya kasance ba haka ba ne.
Shi ma a nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Kwamrar Garba Magaji Bakin Ruwa ya ce tuni sun baza komarsu domin kama matashin domin ya ƙaryata kansa da kansa.
Kuma na nan muna ta tracing, muna tabbatar maka wataƙila mu zo maka shi wannan mutumin sai ya zo nan ya ƙaryata kansa, ya nuna cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ko kuma mu ɗauki mataki a kansa.
Wakilin Hassan Musa Fage ya ruwaito cewa ƙungiyar za ta ci gaba da gudanar da ayyukan tabbatar da cewa asibitocin jihar Kano na samun kulawa. To nan kuma kotu ce ta yankewa wata 'yar TikTok hukuncin ɗaurin shekaru 2 bisa zarginta da zagin shugaban ƙasa. Wakiliyar mu Madina Shehu Hausawa na da ci gaban wannan labari.
Sai dai kuma wata kotun ɗaukaka ƙara ta zartar da cewar hukuncin ya yi sassauci da yawa, sannan ta ɗaga shi zuwa shekaru 2 a gidan yari, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ms. Nehra ta garzaya shafinta na TikTok ne mai suna Net Nahara, inda ta zargi shugaban ƙasar da mulki na rashin tsari da kuma ganin laifin shugaban ƙasar kan rashin makarantu, gidaje da ayyukan yi a ƙasar, wadda take da albarkatun man fetur.
To Allah ya raba mu da yin miƙar da ta wuce tsayin mayafin mu. Kafin mai salama mai sauraro, baiwar Allah nan da take kawo taimako duk wata, yau ma ta aiko da ₦5,000, Allah ya saka mata da alkhairi. Ko a jiya ma wasu matasa su biyu 'yan unguwar Tamburawa sun kawo 25,000 domin bawa marasa lafiya. Allah ya saka da alkhairi. A fannin mu na neman taimako kuwa, asibitin kashi na Dala ne ke neman kuɗi har kimanin ₦1,467,000 domin canza wata bayar Allah mai suna Hindatu ƙugunta sakamakon gocewar da ta yi. Sai kuma takardar wata matashiya mai kimanin shekaru 16 mai suna Hafsat Nasir Muhammad da za a yi wa aiki a Kumatu, inda asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ke neman kuɗi har kimanin ₦110,000. Iyayenta kuma sun ce ba su da waɗannan kuɗi, ba su da dalilin su. Da fatan dai al'umma za a taimaka.
Majalisar Masoya Manzon Allah sallallahu Alaihi Wasallama, wato Zawiyatun Nur Taqwa Badawa, na gayyatar 'yan uwa musulmai halartar Maulidin Nabi karo na 26 a ranar Asabar mai zuwa da ƙarfe 7 na dare zuwa wayewar gari a majalisar zawiyar da ke Badawa. Malamai masu jawabi sun haɗa da Sheikh Abdullahi Uwais Madobi da Sheikh Muhammad Nur Aujara da Sheikh Zubair Madigawa da Sheikh Dr. Lawi Sheikh Atiku da Sheikh Sunusi Manzo Arzai da Sayyadi Aliyu Sayyada Umma Hani Inyas da Sheikh Abubakar Madatai da Sheikh Nasida Abubakar Goron Dutse da sauransu. Manyan baƙi na musamman sun haɗa da Foma Minista Alhaji Rima Lawal Ingama da kuma Sheikh Tijjani Sani Awwal da Honorable Umar Musa Magi da Honorable Ibrahim Malam Rano da Alhaji Muhammad DPO. Fagen sha'irai akwai Alhaji Jamilu Kofar Waika da Malam Hafiz Abdallah Ambato da Malam Umar Kullum Kullum da Kabiru Maulana da Rabi'u Taka Lafiya da Khalifa Sunusi da Abdullahi Sirrin Fatahi da Shehi Tajul Izzi da Abubakar Sha'iri Sharaɗa da sauransu. Mai gayyata Shak Khalifa Ibrahim Badawa.
Mai sauraro, duka-duka a nan wannan shiri na inda ran kake dasa aya, madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman Aminu Audu Baka Noma, Zinira Garo Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori, Abdurrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdurrahman Ado Baba da Bashir Sharfadi su ne suka ɗauki jibrin sada da ku, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasir Salisu Zango. Bilaminu El Idris na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ci gaba da tsare mana mutuncinmu, amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.